Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya, kun ga wannan Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani mai tsarki ne sosai, ku kalle shi. Mun shaida cewa gurare uku a duniya ake buga Alƙur'ani. Wannan Alƙur'anin kuma na ƙasar Saudiyya ne. Wannan Alƙur'anin na ƙasar Saudiyya ne. Ga tambarinsa, ga shaidarsa, ga komai, ku duba sosai ku gani. A daman muna da labari a can baya, Yahudawa sun yi magana cewa akwai ayoyi da suke cikin Alƙur'ani wanda suke magana akan kafirai da kuma jihadi, suna son a cire shi, suna son a cire wannan ayoyi da suke magana akan kafirci da jihadi. To jama'a, 'yan uwa musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau dai ga abu ya tabbata, ga abu ya tabbata, ga ayoyi nan an shafe su a cikin Alƙur'ani mai girma. Bari ku gani yanzu ga ayoyin da aka shafe su. A malam, ka mana bayani wannan ayoyi aka cire su a cikin wannan Alƙur'anin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Gaskiya daga farkon wannan Qur'ani da muka fara bincike a kai, muka gano cewa akwai ayoyi da dama da aka shafe a ciki. Kaga yanzu ne idan ka duba da cikin Suratul Ghafir har zuwa wannan shafin, za a gan cewa an cire wasu ayoyi a ciki da dama. Ka gani ko? Ka gani.
Jama'a, kun dai gani, gashi abu ya tabbata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Farawan Suratul Ghafir har zuwa aya 85.
Na'am.
To daga nan kuma shikenan, babu kuma, an yi an shafe.
Gashi nan jama'a, kuna dai gani, musulmin duniya, wannan duk wanda ya ga wannan saƙon ya yada shi a duniya baki ɗaya. Na'am malam.
To bayan haka kuma daga cikin Suratul Shura, haka kuma an shafe daga cikin, babu cikin Suratul Shura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gani ko?
Suratul Shura.
Na'am.
Na'am, shi ma haka an shafe.
Gashi nan dai kuna gani jama'a musulmin duniya, duk wanda ya ga wannan saƙon ya yada shi har ya kai ga waɗanda suke da hannu da shuni. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kuma wannan ne ba, akwai wasu kuma na nan kuma su ma haka ne aka yi, aka samu matsala da dama a ciki.
Na'am.
Don jama'a kiyaye.
Yawwa, wannan sako dan Allah dan Annabi, musulmin duniya a yada shi tun kafin wannan abu yayi ƙarfi, mu samu mu wabce, mu samu mu ƙwace a wannan masifa da muke ciki. Alƙur'ani ma yanzu shi aka fara wa haka. Dan Allah dan Annabi, musulmin duniya waɗanda suke da hannu a ciki, dan Allah dan Annabi su taimaka, su taimaka su ga sun yi yaƙi akan wannan al'amari. Shin malami, zaka iya cewa akan wannan al'amari?
To wannan al'amari dai shi dai muna kira ga malaman duniya ga baki ɗaya a tashi su kada a sa son zuciya.